Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alfa kashi na 5. Shiru ummanta ta yi, zuciyarta na suya da ɓacin rai da damuwa har da sirkin takaicin Naj ɗin, wanda take ganin duk ita ce take ƙara tsumar da duk wani ɓacin rai da ke faruwa tsakaninta da dattijo da dada, wanda ita kaf duniya ba ta ganin laifin kowa akan rashin auren Naj face ita mahaifiyar tata, saboda gani suke idan su Naj tana shure maganar su da lalacewarta da neman aurarrakin da ake yi, ita uwarta ta tsaya ta ganar da ita, amma ina gani suke ita ce ma take ƙara ɗaure mata. A cewar ta amshakin da ya yi mugun ci ya tada wuya suke jira, wanda Allah da ya halicce ta ya fi ta sanin cewa wallahi a duniya ta fi kowa farin ciki da ƙauna a ce yau ta ga 'yarta Naj ta yi aure, ko don irin ɗaukan ido da fuskar maza da take da shi, amma sai gashi ƙaddara ta Allah ta sa duk kyawu da tafi 'yan zuri'ar gidan kowa ya yi aure ya barta, hatta ƙannenta da dama waɗanda suke 'yan uba da ma na dangi sun yi aure sun barta. A hankali Naj ɗin ta juya ta nufi ɗakinta, ta murɗe ƙofar ta buɗe ta shige. A karo na farko da ta ji zancen dattijo a kan rashin aurenta ya dake ta, ba don komai ba sai don yadda a koyaushe ake ɗora laifin akan ummanta wanda ke da kalamai na cin zarafi. Bakin gado ta zauna a hankali tare da sauke numfashi tana ɗan dafa goshinta, ta lumshe ido tana tunanin ita fa duk yadda ake so ta yi aure da yadda ake ganin kamar ta ƙi auren ba za ta jawo namiji ta aura ba da ƙarfi, amma me yasa su ba sa gane hakan? Shin menene ake wa maza su tsaya su aure ka wanda ita ba ta sani ba, ko shi ne yasa ake fasa auren nata bayan dai ta san a cikin waɗanda suka yi neman aurenta suna fasawa kowanne tana ɗan iya nata ƙoƙarin wurin kula shi da sake fuska, tana iya ƙoƙarinta wajen aje maskilancinta ta kula su yadda ya kamata, amma duk da hakan suke fasa aurenta bayan kowannensu sai da ya aiko magabatansu da yamma. Har fara bikin an yi aka fasa ma sakamakon wai ya gano ga baki ɗaya ba ta son shi, ba ta taɓa son shi ba, kawai aurensa za ta yi don ana cewa ba ta aure. Wannan shi ne ya fi ƙona wa dattijo rai a duk cikin masu neman aurenta suna fasawa, saboda an gama komai an yi amma zancen ya watse. Tun akan wannan al'amarinta ya ƙara baƙanta ransa, shi ya sa yanzu ya dage ya tsaya wa Abbas saboda kada shi ma ya fasa, duk da kuwa ya gama karantar halayen Abbas suna da matuƙar wuyar zama saboda zafin ransa ya sa wani lokacin har shi rufe ido yake yi yana faɗa masa magana, musamman da ya gama gano sun kai maƙurar matsuwa a san aurar da Naj da ya sa suke lallaɓa shi, shi ya sa ya ta samu damar yi mata duk kalar abin da ya ga dama, saboda ya san ko me zai yi ba za a fasa auren ba tunda auren ake so ido rufe. Anta Amina ce ta shigo ɗakin ranta babu daɗi ita ma, saboda tsakani da Allah suna jin zafi da ɗacin dukkanin wani faɗan cin zarafi da ake wa mahaifiyarsu, sai dai kuma babu yanda za su yi tunda miji ne a gare ta, haka ma dada uwa ce. To amma kuma me laifinka idan an ƙi aurenka? Cikin nutsuwa Anta Amina ta zauna kan kujerar madubin ɗakin ta kalli Naj ɗin a natse ta ce, "Najima, haƙuri za ki yi ki daure ki kuma ƙara daurewa da halayen Abbas. A yi auren nan ki huta da wannan fitinar, Umma ma ta huta da wannan fitinar, mu ma mu sa Mu ma mu huta saboda zuciyoyinmu na ɗaci yanzu. Idan kuma kina ganin ba za ki iya auren Abbas ɗin ba, ki dakatar da shi kai tsaye, sai ki ba wa Dr. Sa'id damar fitowa, saboda ya ma fi Abbas ɗin cancanta da mutunci tare da natsuwar aure ta ko'ina. Auren Abbas tabbas idan ba wani ramar Ubangiji ba, babu ta inda za ku samu natsuwa ta ko'ina, don zafinsa ya yi yawa, ke kuma maskilancinki ya yi yawa, za ku wahala ku duka. Kallon Anta Amina ta ɗago ta da fararen idanuwanta da suka ɗan sauya, wanda iya nan kake iya ganin damuwarta, sai kuma a hankali ta saki ɗan guntun murmushi tare da buɗe baki ta ce, "Na gode, Anta Amina." Shiru suka yi tsawon mintuna 5, kowa da abin da take tunani cikin ransu, kafin ta miƙe ta fice daga ɗakin kai tsaye ta nufi ɗakin ummansu da ke zaune kan kujera shiru, da alamar damuwa ce take cinta, ba kuma yadda za ta yi, tunda ita ma ta yi iyayenta, ba za ta jawo miji ta ɗaurawa Naj ɗin aure ba. Duk abin da suke ji dole haka za su yi ta daurewa suna haɗiyewa har Allah ya kawo ranar auren. Ƙarasowa ta yi gaban Umma, wadda sai a lokacin ta ɗago a sanye ta kalli Naj ɗin, ta ɗauke kai tana ci gaba da tunaninta. Zama Naj ta yi a gaban Umma tare da riƙo hannayenta tana kallon fuskarta. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Umma, ki yi haƙuri, kada ki saka damuwa a ranki, kina da ilimin addini Umma, kin san cewa aure lokaci ne da Ubangiji ya ɗibar maka. Wallahi idan lokacin nan bai yi ba, ba za ka yi ba. Me yasa kike damun kanki da abin da su Dada ke faɗa bayan kin san kina min addu'a kuma insha Allah zan yi aure? Kila wanda Allah ya zaɓar min ne a miji bai bayyana ba, ko kuma ƙila lokacin ne har yanzu bai yi ba da saura. Idan kuma auren ne Allah bai ce na yi ba har na bar duniya, yaya za ku yi da hukuncinsa? Umma, addu'a kawai za ki yi, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi gare ni da kuma iyayena." Kallon ta umman ta yi, idanuwanta na kaɗawa jajir, saboda tabbas su ba su san irin mugun zaman da cizgunawa tare da tozarci da hantarar da take samu daga dattijo har da daba akan wannan al'amarin. Ta ɗauka ta haɗiye, ta danne, ta shanye, ta ɓoye duk wani mugun wulaƙanci da tozarcin da suke mata akan al'amarin, wanda matsi da fitinar su ya sa ta ji ko ta yaya so take Naj ɗinta ya aure, kowa ma ya huta, kishiyoyi masu mata dariya su daina, 'yan gidan masu zunɗanta ma su daina, 'yan matan gidan masu cewa ilimin boko da aikin ofis ya sa Naj take auruwa, duk kowa ya daina a zauna lafiya. Da wanne za ta ji ga ta da tsohuwar bazawara ga Naj ɗin. Sake kallon Naj ta yi da idanuwanta da ke jajir, har lokacin ta buɗe baki kai tsaye da sanyin murya ta ce, "Na jima na san aure lokaci ne, amma kuma Allah ya kawo miki mijin, me yasa ba za ki lallaɓa shi ba har a yi auren, tunda dai har yana son auren naki? Abbas ɗin nan duk halinsa da kike gani, idan an yi aure lallaɓa shi zaki zai sauya, shi kenan kowa ya zauna lafiya." Zuba wa Umma ido ta yi a karo na farko tana jin ɗacin hukuncin ummanta, a hankali ta buɗe baki ta ce, "Umma, halayen Abbas ba masu lallaɓuwa ba ne. Ta ya za ki yanke hukunci ba masu lallaɓuwa ba ne tunda ba ki aure shi kin gani ba? Sai dai idan shi ma kina da shirin sakawa ya fasa auren don shi ma kina ganin bai kai ba ne kamar yadda mutane suke faɗa." Da mamaki ta sake zuba umman ido ta ce, "Umma, idan kuna tunanin na ƙi aure ne don akwai abin da nake so a wajen namijin da zan aura, kuna kuskuren fahimtar halayena da kuka san su da kuka sanni da su da karatun da na da wasu ci gaba da na samu. Haka san baya da alaƙa da rashin aurena. To ki amince da Abbas kawai a yi auren nan, idan ba hakan ba ne na jima Saboda idan dukiya da rayuwa ne, Abbas ɗin yana da su, kuma yana da tsananin son ki idan har kin ɗauke ni mahaifiyarki. Umma, kada ki bari fushi ya sa ki lalata rayuwar Naj mana. Anta Amina ce ta faɗa hakan tana isowa gaban Umma, wanda idanuwanta suka rufe baki ɗaya. Naj kasa cewa komai ta yi, sai idanuwanta da ke kan Umma sun yi jajir. A hankali ta ɗauke idanta ta buɗe baki ta ce, "Zan auri Abbas idan har hakan kika zaɓar mun." Juyawa ta ta fice daga ɗakin baki ɗaya. Tana shiga ɗakin ta, wayar ta kawai ta ɗauka ta fito ta ce. Ta fito ta fice. Dada da ke zaune tsakar gidan tana jin duk hayaniyar tasu, farin ciki ya cika ranta tunda ta san yanzu kam Naj ɗin ba za ta ba da matsala ba, tunda zuciyarta ta karye da abin da ummanta. Don haka ta tashi ta koma ɗakinta. A daren za ta faɗa wa dattijo ya sanar da Abbas, ya sanar wa iyayensa za a matso da bikin nan da sati 3 ko 2. A yi a yi kowa ya huta, don kaf zuri'ar gidan Naj ɗin ce kawai ta rage a gabansu ba ta yi aure ba, kuma ba ta yi aure da wuri ba. Lokacin da ta dawo, Hanifa ta samu komawa bacci, don haka kai tsaye toilet ta shiga ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah. Tana yi da ruwa shirin kwanciya ta yi don ba ta jin tana jin yunwa, har za ta kwanta ta fito ta nufi ɗakin Hajjo. Tana shiga kallo da Hajjo ta yi mata ta karanto yanayinta cikin kulawa da kuma tsananin ƙaunar da take wa Naj ɗin, ta yi mata hannu da ta zo ta kwanta kan cinyarta. Naj ɗin ta karasa ta kwanta ƙasa tare da ɗora kanta kan kafafun Hajjo. Ta rufe ido a hankali tana jin zuciyarta na samun nutsuwar da ta kasa samu daga wajen iyayenta. Sai da ta fara bacci haka kafin a je ta kira sunanta a hankali ta ce ta je ta kwanta a gadonta. Ta buɗe idanuwanta tare da tashi zaune, a hankali ta miƙe tana cewa, "No Hajjo, zan je na kwanta da Hanifa saboda jikinta." "Shikenan, ki je, sai da safe ki yi bacci, kar ki saka damuwa komai a ranki. Allah ya tashe mu lafiya." "Amin," ta ce tana ficewa a ɗakin. Washe gari alhamdulillah daga ita har Hanifa lafiya kalau suka tashi. Hanifa wuyanta ya saki, ta koma garau ɗinta. Dama haka take, yanzu lafiya yanzu ciwo, ko kuma yanzu ciwo yanzu lafiya. Ita ma sakayo ta tashi ba wani yanayi na damuwa ko kuma da ke nuna tana cikin wani hali. Saboda ta riga ta yarda ta yanke shawara auren Abbas, don haka ta kauda bayyana damuwa a fuskarta da yanayinta saboda Joda Hanifa da suka samu saƙon. An saka ranar auren an maida sati 3 masu zuwa, wanda dad ɗin Hanifa ne ya kira Hajjan ya sanar mata, saboda dattijo ya kirawo ya sanar da shi don komai na harkar auren Naj da dad ɗin ake yi, saboda suna ba shi girmansa da matsayi na uba gare ta, saboda bai taɓa bambanta ta da ‘yarsa Hanifan ba tun daga karatun firamare har zuwa yanzu. Ranar ba ta je aiki ba ma ko da Jo ta zaunar da ita akan maganar auren ta tambaye ta akan ta faɗa mata gaskiya idan ba ta da ra'ayin auren Abbas ɗin ta sa dad ya yi magana da su dattijo a fasa. Ta cewa Jan ta amince da auren Abbas da ra'ayinta, ba dole su dattijon su kai mata ba. Hanifa ma ta yi tayi akan su yi maganar, amma ta ce mata su bar maganar, a yi auren a huta. Dole suka haƙura, suna ji suna gani aka fara shirye-shiryen auren gadan-gadan. Tun da aka fara wannan maganar ba ta ga ko shigowar saƙon Abbas ɗin a wayarta ba, bari kiransa, wanda bai wani dame ta ba saboda ta san dama za a yi hakan. Don haka ta tattara dukkanin al'amarinsa ta cire a kai. Ko a ofis ba sa haɗu ba saboda dama ga baki ɗaya ba ta zuwa ofis ɗinsa, shi ne mai zuwa nata. To tunda ya ga ta gama shigowa hannunsa, tunda ta zama matarsa, sai ya yi watsi da ita shi ma, sai ma wani basarwa yake yi a yanda Sara take faɗa masa ya sa Dokar shigar maza ofis ɗinta matuƙar ba a zo an fara tambayarsa ba, ko da kuwa aiki ne. Hakan ya bata mamaki saboda kamar rashin tunani ya shigo al'amarin nashi, don haka ma ana saura sati 2 bikin ta fara hutun bikin aure da za ta yi, ta daina zuwa ofis ɗin gaba ɗaya. Gidansu kuwa sosai da sosai aka hau shiri, wani irin gagarumin hidima saboda bikinta, ko da ya saka masa burin holewa, tunda sun san za a kashe dukiya saboda alaƙar ta da gidan tsohon Marshal Alpha. Shi yasa suka hau shiri da anko na biki kala-kala, wanda ita amaryar ma gabaki ɗaya komai baya gabanta. Mamakinta ɗaya har lokacin Abbas bai taɓa kiranta ba.